Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ‘yan uwa, game da wannan matsala da ake ta jujjuya ta, lamarin haɗa salatul Ibrahimiyya da salatul Fati wanda ahlu shimali suka ɗauko suka kawo. To babbar cutar a cikin wannan abun shine yadda suka ƙudunduno topic ɗin kuma ‘yan uwanmu suka karɓe shi a haka. Kullum ina gaya muku, kar ku zaci abin da suke yi ba wai a tsare yake ba, psychologically a tsare yake. To ku ga yadda suka ɗauko mas'alar salatul Ibrahimiyya da salatul Fati suka zo suka haɗa. Akwai wani malami a cikin ɗariƙa da aka ji yana kwatanta salatul Ibrahimiyya da salatul Fati? Kai ka zaci salatul Ibrahimiyyan nasu ne. A malamansu kaf kaf malamansu, ka gaya mun sunan wanda in ya zo buɗe karatu yake yin salati Ibrahimiyya. Akwai shi? Amma kuma su baka ji fa suna taɓa malaman nasu ba na cewa a'a, salatin fa da kuke yi wannan na kuka ƙirƙiro, ba na Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ku koma yin salatin Ibrahim. Ba wani a cikin malamansu da kaji sun yi ma wannan. Amma saboda mugunta, sunan wani abu kaɓata kaɓatar, saboda mugunta sai suka ɗauko suka zo suka haɗa wato da mas'alan da salatul Fati da kuma salatul Ibrahimiyya. Har ta kai wasu za su ce mu ba ruwanmu da salati Ibrahimiyya ko ba, wannan kuskure ne. Da salati Ibrahimiyyan da salatul Fati duka namu, dukansu namu ne. Mu salati abinda duk ya shafi Annabi da girmama shi ai na ɗariƙa ne, na sufaye ne ai. Akwai wani abu na ɗan izala? A cikin malaman ku kaf a gaya mun wanda in zai buɗe karatu ba wani salati yake yi ba, wanda ya ƙirƙira ma nasa, wanda ba wani magabaci ba. Salati Ibrahimiyyan nan da duk anwa'u na ruwayarsa da duk nau'o'i na ruwayarsa yana nan a cikin Dala'ilul Khairati. Mu ne, namu ne. Amma a cikin malaman ku ake cewa da a karanta Dala'ilu gwanda a karanta Brighter Imam. Saboda haka ni kullum yan uwa ina kira, wato wannan abin da aka kawo na cece ku ce ya kamata a fahimce shi. Na yi bidiyo na gaya muku, kada ku ce ba su san me suke yi ba, wallahi suna sane. Kakka ce wai ba su sani ba, suna sane. Yanzu nan mutum nawa ne zai faɗi wanda duk ya ce shi ba ruwansa da salatin Ibrahimiyya ko da ruwansa ko kaza, wannan tarko ne. Salati Ibrahimiyya da salatul Fati da ma kowane salati namu ne. Me ruwan ɗan izala a ciki? Kakka yadda. Akwai abin da malaman usuli suke cewa almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya, almaziya la taqtadi al-afdaliyya. Akwai abin da a ƙasa yake amma kuma yana da maziyar da tafi na sama. Wannan kuma ana da buƙatar wato lissafi da tunani da dogon bincike da dogon hange. Akwai abin da yake da maziya, maziyar da ba ta ƙaddara fifiko. Wannan shine sharaɗi kurum. Idan akwai wani provision da aka samar, aka ƙirƙiri wani abu wanda yake samu wata maziya, amma kuma ba za ta ƙaddara masa fifiko ba, yana nan da maziyarsa. Ga misali nan akan su Uwaisul Qarni, akan Uwaisul Qarni da sahabbai, sai a ce ya fi sahabbai? Eh, yana da maziya da ba ta ƙaddara ya fi su. Ko cewa Annabi yayi wanda duk ya gan shi ya haɗu da Uwaisul Qarni ya ce Uwaisul Qarni ya nema masa gafara. Wayannan sahabbai ne, shi ko Madinar bai taɓa zuwa ba. To kun ga ashe kam yana da matuƙar muhimmanci wato gane irin ƙudundunan da mutanen nan suke yi a cikin tafiyar. Ko ba haka bane ba? Yana da matuƙar muhimmanci fahimtar me suka ƙudunduno, yaya suke yi, me suke so su cimmawa, da yaya kuma abubuwan da suke so su cimmawa ɗin. Idan ba ku gane wannan al'amarin ba, to tabbas za ku faɗa cikin wato abin da wallahi azimi sai mutum ya yi tsalle 10 bai fito ba. Sai mutum ya yi tsalle 10 bai fito ba. Saboda duk lokacin da ɗan izala ya kawo wani maudu'i, to yana da kyau ka natsu sosai, ka fahimci wai me ma yake so ya yi.
Me yake so ya yi? Ka fahimce ni? Me yake so ya yi? In ka gano abin da yake so ya yin, to shikenan ka gama. Ka gama. Ba wani abu da zaka ce wai a'a, yadda ya kawo maka topic ɗin haka zaka karɓe shi. Wannan kuskure ne. Kaga kawai suka kawo fa abu. Da Allah akwai wani malamin da ka taɓa ji ya ce a ni salati Ibrahimiyya ta fi ko? Sai in ka karanta Salatul Fati tana da falala kaza da sama da kowane salati wanda ba ita ba. Wannan ko ba korarre ba ne ba. Ko tunda har Uwaisul Qarni zai iya fifitan sahabbai a cikin yi musu addu'a. Ashe akwai wani abu wanda akwai kuma wannan hukuncin da yawa gashi nan birjik. To kuma inda haɗarin yake shine wani ɗan ɗariƙa ya ce ba ruwana da salati Ibrahim, nan kuma haɗari ne. To kuma dama wannan ɗin suke so a yi. Kaga yan uwa, ni ba ina cewa yin raddodi ba daidai ba ne. Yin raddodi wajibi ne, amma a san abun, sannan kuma ba koyaushe ba. Ni Ibn Taymiyyah bai ishe ni in kafa hujja da shi. In ɗan ɗariƙa, in ɗan izala ya zagi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, kai kuma ka zagi Ibn Taymiyyah ko Ibn, ai ya more ma. Ai ka yi ƙwarya ta bi ƙwarya kenan. In zagi Shehu Tijjani ka zagi Ibn Taymiyyah, ai an cuce ka. Ai sai an sa irin su Ibn Taymiyyah so miliyan ba su wazanin kafar Shehu Tijjani ba. Allah. Sai haka wannan usulubin wai ka taɓa Shehu Tijjani bara in taɓa Ibn Taymiyyah, ba na ganin daidai ne. Duk da kare aƙida wajibi ne, amma kuma ba koyaushe ba shi ma. Sai dai kawai in ɗan yi in huce. Duk wani almajiri kawai kowace zawiya a koma a sanar da 'yan uwa ilimi. Su san abin da suke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.